Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan shiri mai albarka na Musulmi Ɗan Gata, wanda mun daɗe ba mu gabatar da wannan shiri ba duba da wasu shirye-shirye da tsare-tsare da muke a wannan tasha mai albarka. To shi yasa za ku ga wasu shirye-shiryen mun ɗan daɗe ba mu gabatar da su ba. Kuma dukkan tsare-tsare za ka gani abubuwa ne sai an tsara su sosai wajen gabatar da su, yanda za a samu wajen da za a gabatar da bidiyon, inda za a je a yi bidiyon, lokacin da za a je a yi bidiyon, duk yana buƙatar tsari. To shi yasa za ku ga bidiyon namu dole sai akwai tsari da ake bi, inda zai dace a yi bidiyon ma ya ba da abin da ake buƙata ba tare da an samu wata tangarɗa ko hayaniya da sauransu. To shi yasa sai mun bincika mun ga inda ya dace. Dalili kenan. To a matsayinka na musulmi, wannan shiri yakan tuna maka wasu gata da musulunci ya maka. Shi yasa aka ce musulmi ɗan gata. Zan ba da wasu misalai wanda da kanka za ka yi wa kanka alƙalanci. Kasancewarka musulmi, Allah ya yi maka gata. Ba abin da Allah bai maka ba, sai dai ka butulci. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode zan ƙara muku akan ni'imomin da na yi muku. Idan kuka kafirce, haƙiƙa azaba ta mai raɗaɗi ce, mai tsanani ce ga wanda suka butulcewa ni'imomin da Allah ya yi musu. Da farko zan tuna maka ni'imar da Allah ya maka a matsayinka na musulmi. Asali Allah ya yo ka a ɗan adam. Wannan ba ni'ima ba ce? Allah gata ya maka. Da Allah ya so, da ya halicce ka a matsayin dabba. A dabban ma a samu dabba wacce take mafi ƙasƙanci, a ce an yo ka kare. Wal iyazu billah. To kaga sai Allah ya zaɓe ka a cikin halittu, ƙwayoyin halittu na mahaifiya. A cikin dubban wannan ƙwayoyin halittu aka zaɓo ka, aka yi screening ɗinka, aka zaɓe ka, aka halicce ka. Kuma sai Allah ya sa kana cikin mahaifiyarka, kai ta girma, kai ta girma, kai ta girma, har ya zamto ka isa fitowa, ka fito lafiya. Ka zo baka iya zama ba, ka iya zama, baka iya rarrafe ba, kake rarrafe, baka iya tafiya ba, kake tafiya, baka iya magana ba, ka zo kake magana. Har ya zamto ka kawo ƙarfinka, kakan iya bambanci abubuwa mai kyau da mara kyau. To kasancewarka musulmi gata ne Allah ya maka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Dukkan wani yaro da zaka ga an haifa a duniya, to ana haifarsa ne akan fitra. Fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha, la tabdila li khalqillah, zalika ad-dinul qayyim, walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Addini ake haifarsa, sai dai iyayensa su canja masa asalin addininsa, su mai da shi ba Yahudi ko ba Nasare ko ba Majushi. To wannan ka gode wa Allah a matsayin gatan da ya maka, ya zaɓo ka a cikin musulmai, ya sanya ka iyayenka musulmai ne, kai ma ka taso a cikin musulunci. Kada ka manta da wannan gata da Allah ya maka kai musulmi. Sannan abin da za a sake tuna maka da gatan da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka a matsayinka na musulmi shine akwai salloli guda biyar da aka ce ana yi: azahar, la'asar, maghrib, isha, asuba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbansa, yake cewa, ya ku sahabbaina, ya kuke gani a ce yanzu mutum yana da kogi a ƙofar gidansa, kullum sai ya yi wanka sau biyar a cikinsa?
Shin duk wani dattin da yake jikinsa zai saura a ce mutum kullum sai ya wanka sau biyar? Suka ce ai ba abin da zai saura ya ma'aikin Allah a jikin wannan bawa, tunda har sau biyar zai yi wanka a rana. Sai ya ce to ai abin da ake so a gaya muku a nan shine saƙon, shine kwatankwacin wannan salloli guda biyar ɗin da kake aikatawa. Duk lokacin da kai alwala za ka yi sallah azahar, idan ka wanke hannunka za a wanke ma zunuban da ka taɓa da hannunka. Idan ka kurkure bakinka za a wanke ma zunuban da kai ka fuffurta da bakinka. Idan ka shaƙa, idan ka wanke fuska, duk abin da ka kalla da idonka za a wanke ma. Idan ka wanke ƙafarka za a wanke ma zunubanka. Aka ce hatta dukkanin zunubanka lokacin da kake wankewa ruwan yake sauka ko kuma ƙarshen ɗigon ruwan an wanke ka tas daga zunubanka. Kuma tsakanin kowace sallah zuwa kowace sallah haka ake yi. Kaga wannan ita ma gatan da Allah ya maka ke. Waye wa wannan in ba musulmi ba? Sannan daga cikin gatan da aka yi maka ba a bakka haka ba. Aka ce idan kai alula daga gidanka ka fito, ba abin da ya fitar da kai daga gida sai wannan masallaci ka dosa, tun daga gida ka yi alula. To duk takun da kake yi a wannan lokacin kana sa ƙafarka ɗaya a waje, to an fara rubuta ma sallah kake, sallah kake, sallah kake, a cikin sallah kake. To kaga yana da kyau a nan mu faɗakar da junanmu akan guje-guje da ife-ife da muke lokacin da za mu je sallah. Kuskure ne wannan. Matuƙar ka yi alola a gida, ka fita da niyyar ka je masallaci kai jam'i, to fa ka fara sallah fa tun sannan fa. Ko da baka samu raka'a ko ɗaya ba, insha Allah za ka samu ladan jam'i. Saboda me? Tun kana ƙofar gida da ka fito ka fara sallah, ko da tahiyyar ƙarshe ka zo ka samu, ka samu jam'i, ba magana gudu. Lokacin da kake gudu a cikin sallah kake gudu. Yana da kyau mu fahimci wannan kuma mu kiyaye. Kuma aka ce lokacin da ka fito daga gida ɗin, duk takun da kake, taku ɗaya ana kankare ma zunubanka, ɗaya takun ana ɗaga darajarka. Zihaban wa ina ba, zuwa da dawowa haka za a yi ta yi. Ba wai in ka tafi ba, a'a, lokacin da ka tafi duk nisan masallaci har ka je ka dawo ana rubuta ma lada, ana kankare zunubanka, ana ɗaga darajarka har ka je ka dawo daga cikin masallaci. To haka ake wannan. Sannan a lokacin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wasu bayan Allah wanda suka yi nufin za su sai da gidansu da yake da nisa daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yake cewa ai wannan zuwan da kuke daga nesa ai lada ne, ƙarin alkhairi ne a gare ku, lada za ku samu. Kai da kake daga nesa, kake tuwa daga nesa, kafi wanda yake zuwa a kusa lada. Saboda me? Ladan da za a yi ta rubuta ma saboda nisan da kake takuwa, kake takuwa, kake takuwa haka zo masallaci, ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan shi ma ba gata ba ne a matsayinka na musulmi an maka wannan gata. Sannan daga cikin gatan da aka yi maka ya kai musulmi, muna tsuntsuntowa ne, za mu zo a hankali a hankali muna ɗan tattaɓawa don mu fahimta. Aka ce lokacin da ka dawo daga harkokinka na rayuwa za ka shiga gida, to akwai addu'ar da musulunci ya koya maka ta shiga gida. Za ka ce bismillahi walajina wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Bismillahi, da sunan Allah, walajina muke shiga wannan gida da muka dawo. Wa bismillahi kharajna, da sunan Allah muka fita. Wa alallahi rabbina tawakkalna, ga Allah Ubangijinmu muka dogara. To aka ce lokacin da ka zo ƙofar gidanka, aljanu da shaidanu suna bayanka sun yo yuya, kana yin wannan addu'a ɗin, to sai su ce ai ya kawo shamakin da ba zai iya ba mu damar mu shiga wannan gida ba. Ai yayi addu'a, gidan an sa mana katangan ƙarfe da shi ba za mu iya shiga ba. To duk sai su koma su juya su tafi, ba za su shiga wannan gidan ba. Amma yayin da aka ce ka zo gidanka za ka shiga, ba addu'a ba neman tsari, ka shigo kawai kai tsaye. To a wannan lokaci shaiɗanun za su ce ai a wannan gida mun samu masauki, za mu kwana a wannan gida da iyalan gidan. In za su sa kaya za mu sa tare, in za su ci abinci za mu ci tare, in za su shiga banɗaki za mu shiga tare, In za su kwanta za mu kwanta tare, saboda me? Ba kai addu'a ba lokacin shiga. Amma yayin da kai wannan addu'a ɗin, duk sai su koma, sai a kare ka, a baka katangar ƙarfe tsakanin kai da su. Wannan ba gata ba ne da musulunci ya maka a matsayinka na musulmi? Kusan abu na ƙarshe shine wanda za mu faɗa yanzu don a tuna maka gatan da musulunci ya maka shine lokacin da ka zo kwanciya bacci, ba a bakka haka ba, cewa aka kai addu'a ka nemi kariyar Allah da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka ce idan ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhiduna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul 'azim. Wannan ita ce ayatul kursi. Idan ka karanta ta da daddare lokacin da ka zo kwanciya, aka ce za a turo mala'ika na musamman wanda zai yi gadinka tun daga wannan daren har zuwa asuba ka tashi, yana kanka, yana tsare ka. Duk wani sharri in ya taho zai kau da shi. Sharrin mutum ne, sharrin aljani ne, za a baka kariya. Kuma duk wanda ya yi wannan ɗin za a bashi, ba wai kai kaɗai ba. Duk wanda zai, hadisi ya tabbatar da wannan. Idan ka yi wannan ɗin ka karanta ayatul kursi, za a baka bodyguard. Bodyguard na Allah kenan, wanda yake daga Allah, wanda zai kare ka, mala'ika, har ka waye gari cikin aminci da alkhairi da albarka. Wannan ba ni'ima ce da gata da musulunci ya maka ba a matsayinka na musulmi, musulmi ɗan gata? Abu na ƙarshe, abin da za mu ƙara nuna muku na gatan da musulunci ya maka shine lokacin da ka idar da sallah, bayan ka yi duk azkar da ake, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam zuwa ƙarshe, sai aka ce ka ce subhanallah. Me ake nufi da subhanallah? Tsarki ya tabbata ga Allah. Kana tsarkake Allah ga dukkanin wata tawaya da wani naƙasu da wani aibi. Subhanallah. Sannan sai ka ce, ka faɗa su 33. Alhamdulillah, dukkanin dangin godiya da wacce ka sani da wacce baka sani ba ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah. Allahu akbar, shi ma 33. Allahu akbar, ma'ana Allah shine mafi girma, duk wani mai girma mai matsayi, Allahu akbaru minhu. Allah shine mafi girma fiye da shi. Allah yana saman kowa. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. To in ka karanta wannan subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, cikon na ɗarin ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ya zama 100 kenan. Aka ce za a kankare maka zunubanka baki ɗaya, ko da sun kai yawan kumfar kogi. Wannan ba gata ne musulunci maka ba? Za a kankare masu gaba ɗaya. Sai dai idan abin da ya shafi haƙƙin tsakaninka da bayi, in zalunci kai, wannan sai ka je ka nemi afuwar wanda ka zalunta. In dukiya ka ci, sai ka je ka nemi afuwar wanda ka ci dukiyarsa. Allah baya yafe laifin wani akan wani. Idan kai laifi tsakaninka da Ubangijinka, in ka roƙi Allah yafe ma, zai yafe ma ba tare da ma wani ya sani ba. Amma in wani ka zalunta ko ka ci dukiyarsa ko ka ha'ince shi, dole sai ka mayar mai da dukiyarsa ko ka mayar mai da abin da ka karɓa ɗin, ko ka nemi afuwar sai maka afuwa. Zikiri na ƙarshe da za mu bayar, abin ne da yawa. Sai mun za mu rufe sai mun ga kuma ina bara a ƙara muku guda ɗaya. Daga cikin gatan da musulunci ya maka a matsayinka na musulmi, akwai zikirin da aka ce in ka yi shi, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ka karanta ƙafa 100, to za a kare ka daga sheɗan tsawon wannan yinin gaba ɗaya, tsawon wannan ranar. Inda safe ka karanta gaba ɗaya, Allah zai kare ka daga sharrin sheɗan da duk wani sharri. Za a baka ladan Kyawawa 100, za a kankare maka munana 100, za a baka ladan ‘yanta bayi. Wata ruwaya aka ce 100, wata ruwaya aka ce 10. Za a baka ladan kaman ka ‘yanta bayi. Sannan kuma zai zamto hirzan a gare ka, kariya a gare ka a wannan ranar baki ɗayanta a gare ka. Wannan ba abu ne mai sauƙi ba, ba gata ne musulunci ya maka ba. Sannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim, aka ce wasu kalmomi ne masu sauƙin faɗa a harshe, masu nauyi akan mizani, wanda Allah ar-Rahman yake son su. Allah yana son waɗannan kalmomi. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al'azim. Kana kwance kana yi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al'azim. Kana zaune kana yi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al'azim. Kana tafiya kana yi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al'azim. Kina wanke wanke kina subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al'azim. Kana wanki subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al'azim. Me abun wahala? Kaga duk wannan abubuwa masu sauƙi ne, gata ne musulunci ya maka, musamman al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allah wannan shiri zai dawo ka'in da na'in, kuma za a dinga zaƙulo wasu ni'imomi da gata na musulunci da ya maka don a nuna maka a matsayinka na musulmi. Duk da dama kun sani tunatarwa ce. To abin da muke kira a gare ku, kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau ya ci karo da mu, ya yi kyakkyawar haɗuwa da mu, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like na wannan bidiyo mai albarka, da kuma me ya share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da groups domin su masu amfana da alkhairin da yake cikin wannan. Za ka samu lada wajen yaɗa alkhairi idan kai haka, saboda mai tunatar da 'yan uwanka. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'min. Ka tunatar, domin tunatarwa tana amfana da mu'min. Kullum abin da muke faɗa shine irin wannan kafafe wajaje ne da ake samun saurin isar da saƙo cikin 'yan mintuna, cikin sakanni saƙo zai bi duniya, zai isa ga duk duniya gaba ɗaya. To kai ma ka ba da gudunmawa kamar yadda na faɗa a wani shiri, kai a matsayinka na musulmi kai tunani wace gudunmawa kake bawa addininka, ko kara zuba kake ba ka amfanar da addininka da komai. To ka yi tunani, in ba ka da wata harka, ba karantar da mutane kake ba, ba ba da gudunmawa kake wajen karantar da mutane ba, to ga hanya ta zo irin wannan tamu. Kana zaune a ɗakinka za ka buɗe wannan bidiyon nan ka kalla ka amfana, sannan kuma daga nan ba za ka bar alkhairin zuwa a karan kanka kai kaɗai ba, sai kai share ɗinsa zuwa dukkanin friend ɗinka da kake ƙauna, wanda kake so, da group da kake ciki, sai ka tura musu su masu amfana domin su yi wannan subscribe ɗin, su dinga ganin bidiyon mu kai tsaye. Kuma abin da yasa muke so muke faɗa ga wanda bai taɓa kallon ba ya yi wannan subscribe ɗin, idan bai yi ba zai iya losing ɗin wasu bidiyo, zai rasa wasu bidiyo muhimmai bayan waɗannan ɗin ba. Akwai shirye-shirye da ake da yawa, in ba kai ba za a iya ɗora ma ba tare da ka sani ba. To hikimar kenan, mu muna son alkhairin ya isa zuwa gare ku da sauran al'umma baki ɗaya, shi yasa ake faɗa kada ka mana kai sakaci ba tare da ka danna wannan subscribe ɗin ba, kuma za ka ba da gudunmawa akan wannan. To da ƙarshe muke muku fatan alkhairi, sai Allah ya sake haɗa mu a wannan shiri mai albarka da kuma sauran shirye-shiryenmu na wannan tasha mai albarka. A ci gaba da bibiyan mu, sai Allah ya kai mu a karatu na gaba da kuma shiri na gaba insha Allah. Muna muku fatan alkhairi baki ɗaya. Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Shari da musiba da dukkan abu mara kyau Allah ka kare mu, ka haɗa mu da dukkan alkhairin duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.